Tsayawa takarar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu na shekara ta 2027 da kuma Kashim Shettima matsayin mataimakinsa na ci gaba da fuskantar turjiya. To sai dai da yawa al'umma magoya bayan Kashim Shettiman sun ce fa za su ga yadda za a yi bindiga ta sabu a ruwa, domin kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba. Da wannan nema Honorable Shehu Zango ya sake fitowa don tofa albarkacin bakinsa a kan gwanin nasa, Sanata Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya.
Ba a taɓa vice president irin Kashim Shettima ƙasar nan ba. Wallahi Afirka ba ma ƙasar nan ba. Whole Africa ba vice president irin Kashim Shettima.
Billboard nan da ke ɗauke da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da gwamnan jihar Kaduna da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna. Me dalilin da ya sa ku 'ya'yan jam'iyyar APC kuka yi waɗannan billboard ɗin da huluna da riguna?
Na nuna goyon Na jaddada goyon bayanmu ne da mai girma Vice President Kashim Shettima 2027 Tinubu and Kashim Shettima. Mai girma shugaban ƙasa zai shigo Kaduna gobe ƙaddamar da ayyukan alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya ƙaddamar a Kaduna. Mai girma shugaban ƙasa zai zo ya ƙaddamar, shine za mu fito mu nuna goyon bayanmu da ayyukan da aka yi mana a jihar Kaduna da kuma ƙara jaddada goyon bayanmu da mataimakin shugaban ƙasa 2027 a cigaba da Kashim Shettima. Mu shi muke supporting kuma shi muke so, shi yasa muka buga waɗannan abubuwa saboda jaddada goyon bayanmu da mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, a cigaba da tafiya da shi 2027. Dalilin buga waɗannan billboard kenan kamar da kake gani da waɗannan t-shirt t-shirt. Ba su kenan ba, akwai wasu ma ana zuwa da su wurin guda 300 insha Allah.
A to kana nufin kai a matsayinka na sarkin yaƙin Kashim Shettima a nan arewa maso yammacin Najeriya kuna tare da shi Kashim Shettima kenan ɗari bisa ɗari?
Insha Allah 100%. Shi yasa ka fara ganin abubuwa da muka fara yi. Wannan so mun taɓa ne, ban fara komai ba, wannan an fara ne, ba a ma fara ba tukun, saboda shugaban ƙasa zai zo ne. Shi yasa muka ce bari mu fara wannan first start da ƙara jaddada goyon bayan mu, muna tare da Kashim Shettima a North West da North East gaba ɗaya.
Alhaji, mai girma shugaban ƙasa zai shigo jihar Kaduna a ranar Alhamis, gobe kenan.
Insha Allah.
Eh, to na gan ku kun taru kuna ta 'yan kuskus. Ya al'amari yake?
Abubuwan da suke faruwa shine kaga fuska na ina cikin farin ciki. Saboda ayyukan alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kaduna, haziƙin gwamna, Balaraban gwamna, ya muna a jihar Kaduna. So mai girma shugaban ƙasa zai zo kaddamar mana da wayannan ayyukan alkhairi da mai girma gwamna ya kaddamar. Za mu fito mu nuna goyon bayan mu da mai girma gwamna da mai girma shugaban ƙasa na murnar zuwa kaddamar da ayyukan alkhairi da zai zo ya mana da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya mana, da ƙara godiya da wannan namban yabo da ya ma mai girma gwamna na namban CON da aka ba mai girma gwamna. Za mu ƙara ma mai girma shugaban ƙasa godiya da ƙara wayannan ayyuka da ya zo kaddamar mana a jihar Kaduna insha Allah.
To kafin dai da zan barka haka na ce a to amma ga mutane suna ta fitowa suna nuna cewa ai ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya canza a wanda zai takarar shugaban ƙasa da shi a 2027. Kana cikin su ne, duk da yake a faifayen baya mun ga yadda ka ce a kuna tare da Kashim Shettima, al'amari yake?
Ai ba na taɓa canza alƙibla na. Ni kaifi ɗaya ne. Ni na Kashim Shettima ne. Ni sarkin yaƙin Kashim Shettima ne a North West. So ba na taɓa canza alƙibla na, ni ina tare da Kashim 100% 2027. Kuma ina kira da magoya bayan mai girma gwamna Uba Sani, in dai suna son Uba Sani ne dan Allah, in kuma suna son mai girma gwamnan jihar Kaduna ne dan Allah, kar su ƙara buga billboard sai 2027 for Tinubu da Uba Sani. In har suna son jihar Kaduna ne, irin ci gaba da mai girma gwamna ya kawo mana jihar Kaduna, irin ɗaukar seti da jihar Kaduna yanzu ta ɗauka, ayyukan alkhairi da mai girma gwamna yake malalawa a jihar Kaduna, a yanzu ka fito da wani tsari, to daidai in kai maƙiyin jihar Kaduna ne kuma kai maƙiyin mai girma gwamna ne, saboda 'yan Birnin Gwari yanzu ka je ka ce musu Uba Sani je matakan vice president, na rantse maka da Allah sai sun maka ɗan iskan duka, an ma sun barka raye kenan, saboda irin samun zama lafiya da suka yi da irin samun kwanciya da suka yi da ido huɗu, irin ayu irin ni dan kudancin Kaduna yanzu ni ka zo ka ce mun Uba Sani ta vice president, na rantse maka da Allah ni baka da wani maki, ban da wani maki da ya wuce kai. Ni inda da mun in kashe ka ma sai na kashe ka, because of mun samu zama lafiya yanzu a kudancin Kaduna, ana noma yanzu haka gonakin mu na gado mai girma sanadiyar mai girma gwamnati duk an
Da ba ka zuwa baya?
Na muke zuwa ba a, saboda kullum tashin hankali, kullum an yi ataki kaza, an yi ataki, amma zuwa mai girma Uba Sani duka ƴan kudancin Kaduna, ai last Uba Sani na je kudancin Kaduna, ya ga irin tarerayen da aka masa, saboda ƴan kudancin Kaduna yanzu Uba Sani suke yi. Yanzu irin ayyukan alkhairi da ya ɗauko, yanzu in aka samu shekara 8 kai a ƙasar da akwai jihar da ta kai Kaduna irin ayyukan da Uba Sani ya ɗauko? Sannan za ku mana ba hasada da bakin ciki ku ce Uba Sani je ne vice president.
Uba Sani bai ya gama shekara 8 ɗinsa, ko shugaban ƙasa zai nema, muna goyon bayan sa zai nema, amma yanzu time ɗin Kashim Shettima ne. Uba Sani shi ya san ba zai taɓa neman
'Yan yankin ka ne fa, 'yan North West ba su suke wannan al'amari.
To ai baka sani ba. Wanda ya sa mu 'yan North West kullum muke nuna ma 'yan North West baƙin ciki. 'Yan North Ba hasada ne.
Baƙin ciki ne?
Wannan hasada ya zo idan ka je Kashim Shettima, kana saboda Kashim Shettima, ka nuna ma 'yan North East ba ka san su. Because Kashim Shettima ɗan North East ne. Kuma Kashim Shettima bai taɓa fitowa ya nuna bai tare da mu 'yan North East ba. A kullum Kashim Shettima, inda wanda ya tallata Buhari da kafa APC, Kashim Shettima ya ɗaya daga cikin wanda suka kafa APC, ya tallata Buhari da lokacinsa da kuɗinsa. Lokacin Buhari ma jama'a ba sa tare da shi a lokacin ma, saboda Buhari, Kashim Shettima ɗaya daga cikin gwamnati da suka taimaki Buhari a lokacin da Buhari ke buƙatar taimako. Ka taɓa jin ɗan North lokacin da Buhari ya gama shekara 8, ya kai shekara 8, ya shekara 4 shi ya zai dawo kan ɗan North ya fita takarar shugaban ƙasa, in ban da Atiku Abubakar? Babu. In da ɗan jam'iyyar APC ne, babu wani ɗan North zai fita takarar shugaban ƙasa, saboda me? Sun nuna suna tare da Janar Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari ya gama shekara 8 ɗin shi, babu wani ɗan North da ya fito ke ƙalubalantar shi, sai ɗan North ma ke ƙalubalantar shi. Amma mu yanzu, saboda mu an ɗauko Kashim Shettima an ba shi vice president, yanzu ɗan North East yana so ya fito takarar vice president. Abu ɗan North East ba ɗan Najeriya ba ne? Ko ɗan North East Ko ɗan North East ba ɗan Arewa ba ne?
Ba ɗan Arewa.
Ko ba ɗan ƙasa ba ne? Inda ko ɗan North East ɗan gadi, a ba su su gama shekara 8 ɗinsu, a ba su su gama shekara 8, ga ɗansu yana vice president. Mu 'yan North East za kamata mu mara musu baya su Kashim Shettima ɗansu, ga ɗansu da suke so Kashim Shettima, abu alfaharinsu. Wanda Kashim ɗin nan mai laifin me ya mana? In ba da ayyukan alkhairi da yake kawo mana, yake sanadiyan kawo mana duk wasu ayyukan alkhairi da za a ƙasar nan, sai ka tabbatar da Kashim Shettima ya ɗaya daga cikin wanda ya kawo a ƙasar nan. Saboda duk wasu ayyuka da suke da wahala a ƙasar nan, Kashim Shettima ake turawa ya je. Duk aikin da ya shafi harkar ilimi ko harkar da ƙwaƙwalwa zai aiki, Kashim Shettima yake yi. Ba a taɓa vice president irin Kashim Shettima a ƙasar nan ba. Wallahi Afirka ba ma ƙasar nan ba, whole Africa ba vice president irin Kashim Shettima.
A ƙarshe, wace shawara za ka ba 'yan Arewa na ganin cewa a daina cewa wannan ɗan North West ne, ɗan North Central ne, ɗan North East ne?
To 'yan North suka fara creating wannan matsalan. Matsalan yana nan.
To, yana nan ne?
Matsalan na North West. Duk wani matsala na bambancin wane kaza ne, wane kaza ne, yana North West. Dan North West ka taɓa ji ya nuna shi ba ɗan arewa ba ne? Ko ka taɓa North ya ce shi besa ɗan North ya taɓa cewa besa ɗan North West? Ba ka taɓa ba, sai daga nan North West. Mu 'yan North ya kamata mu gyara. Ya kamata mu gyara. Duk wasu abubuwa da muke yi, muna yi ne dan bambanci, dan abin da dan kowa yana son kanshi. Ya kamata mu ɗauki duka arewa ɗaya ne, mu ɗauki ƙasa ɗaya ne, sai mu zauna lafiya. Duk wayannan munafucin munafucin ya kamata mu daina, mu zo mu mara ma mai girma Kashim Shettima baya ya gama shekara 8 ɗinsu da Tinubu. Duk wanda zai zo nema ko takarar shugaban ƙasa ne, ba zo ka nema. Amma a yanzu namu ya samu, ba Allah nan bai laifin shi. Kashim bai da laifi. Alhaji, ni Kashim nake yi, kuma duk wanda bai yin Kashim, ina nan, ina nan, wallahi zan yaƙe shi, ko wane ne. Duk wanda bai yin Kashim, ni da magoya baya za mu yaƙe shi. Mu Kashim muke yi, kuma mu na Kashim ne, kuma mu jinin mu yana gudana kan Kashim ne. Insha Allah Kashim zan fito da Tinubu, Allah ya sa yadda.
To madalla, aka ce lokaci ne kawai ka iya bambance ko tantance al'amuran da za su faru dangane da irin waɗannan badakala ko dambarwa da ta kunno kai a cikin jam'iyya mai mulki ta APC. Rayyan Musa Lera sunana, nake cewa mu zama lafiya.